قدره ومقداره العظيم.
Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatunmu na aljami'u sahih na Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, wanda muna cikin kitabul jana'iz. Za mu tashi na za mu tashi.
باب يبدأ بميامين الميت.
Na'am, to mu je.
حدثنا علي بن عبد الله حدثنا إسماعيل بن إبراهيم حدثنا خالد عن حفصة بنت سيرين عن أم عطية رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في غسل ابنته.
Na'am, haka ne. Ibda ana bi mayaminaha.
ومواضع الوضوء منها.
Yake to wannan babi kenan, babun yubda bi mayamin al-mayyit. Wannan babi kenan cewa zai bayani akan cewa shi yi wa mamaci wanka ana fara wanke damansa ne.
نعم.
Shi mamaci za a fara yin za a wanka, za a fara wanke masa damansa tukunna in za a yi. To shi ne yake cewa ya kawo hadisi daga babban malaminsa Ali bin Abdullahi al-Madini, wanda ya daga shi zuwa ga Ummu Atiyya, ita ce Nusaiba al-Ansariya.
نعم.
Take cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi ghusl ibnatihi, a cikin wanke yarsa, wanda malaman sun tafi akan cewa mafi rinjaye Zainabu ce, duk da wasu suna ganin ba Zainabu ba ce, suna ganin ko Ummu Kulsum ce. Yace ibda ana bi mayaminaha, ku fara da damanta, wa muwadi'il wudu'i minha, da guraren alola daga gare ta. Na'am, to shine kenan. Kaga wannan ya nuna kenan za a fara wanke mamaci, a fara wanke ko wanka za a yi masa in an zo, a fara wanke tsagin damansa, sannan a wanke tsagun hagunsa, shikenan. Na'am.
باب مواضع الوضوء من الميت.
Na'am. Yake cewa wannan kuma babu muwadi'il wudu'i min al-mayyiti, babi kenan istihbabu, wato ganin abin da yake aka fi so shine wato a fara da wanke guraren alola daga shi mamaci in za a yi masa wanka, a fara wanke kafin a shiga cikin wankan, a fara wanke guraren alola, ma'ana dai a yi masa alola.
نعم. نعم.
Na'am.
حدثنا يحيى بن موسى حدثنا وكيع عن سفيان عن خالد الحذاء عن حفصة بنت سيرين عن أم عطية رضي الله عنها قالت: لما غسلنا ابنة النبي صلى الله عليه وسلم قال قال لنا ونحن نغسلها: ابدأوا بميامينها ومواضع الوضوء.
Yake ci na'am. Wa mawadi'ul wudu'i minha. Yace wannan kuma ya kawo hadisin shehinsa Yahya bin Musa as-Sakhtiyani, mutumin Balkha, ya daga shi zuwa ga ita dai Ummu Atiyya Nusaiba, take cewa lamma gassanna binta Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, yayin da muke wanke wato yar shugaba sallallahu alaihi wasallama, to mazala sai ya ce da mu alhalin muna wanke ta, ibda'u bi mayaminha, ku fara da damanta, wa mawadi'ul wudu'i minha, shine inda yake nema kenan, mawadi'ul wudu'i minha, guraren alula daga gare ta, gurin da take guraren alula, gaban alula, to kuma sai ku fara wanke nan kama a shiga kuma wanke mata jiki. Na'am.
باب هل تكفن المرأة في إزار الرجل؟
Hadha babun. Yanzu tun ana iya wa mace likafani fi izarin rujuli, da izari na namiji. Mace ta mutu, shi kina ɗauki wani izari, shi kenan shi ne kamar mayafin wani namiji, a yi mata likafani da shi. Shi ne abin da ya babi kenan a kansa.
نعم. حدثنا عبد الرحمن بن حماد أخبرنا ابن عون عن محمد عن أم عطية قالت: توفيت بنت النبي صلى الله عليه وسلم فقال لنا: اغسلنها ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك إن رأيتن.
Salasan aw hamsan aw akthar min zalika in ra'aytun shi ma dai wannan hadisin da ita Ummu Atiyya ce, duk da akan sha'anin wanke ita sai da Zainab alaihi salam. Take cewa yar shugaba sallallahu alaihi wasallama ta yi wafati, Ya ce da mu iksilna ha salasan, ku wanke ta so uku, au hamsan ko biyar, au aksar min zalika in ra'aytunna, in ma kuna ganin mafi yawa daga biyar din ku wanke ta. To kaga wannan, kaga shari'u bai kayyade cewa ga adadin da za a wanke shi mamaci ba kenan, tunda ya ce au aksara min zalika, ko mafi yawa ma daga biyar din, in ra'aytunna, in zaka in kuna ganin haka. Allah takadiri mutum ko ya rasu ta hanyar ko wani ciwo ko wani abu da jini yake zuba, kaga wannan za a ta ɗaure shi, za a yi ta wanke shi ko ya fi sau biyar din ne. Yawa haka, ko kuma mutum irin ya yi doguwar jinya haka, ya zama ba a samu damar yi wanka ba, jikin ya dauɗa sosai, kaga wannan an wanke ɗaya bai isar ba, sai a wanke biyu. In an yi so ukun ko so biyar yadda ya zo a nan a cikin wannan hadisin, a ga bai fita ba, to sai a ƙara ɗin, sai dai ya zama wutiri zai fi yawa. Tun daga faɗin manzo Allah igsalna ha salasan aw khamsan, sai a yi shi wutiri. In an yi biyar ɗin an ga bai wanku ba, shikenan sai a kai shi ko bakwai ne, a tabbata an tsaftace masa jiki. Na.
فإذا فرغتن فآذنني.
Fa'azin, manzo Allah ya ce don fa iza farabtunna fa'azin ni, idan kun kare mata wankan to ku sanar da ni.
فآذناه.
Ta ce sai muka sanar da shi.
فنزع منه حكوه إزاره.
Ito sai shuro daga izarinsa, ma'ana mayafinsa alaihi salatu wassalam.
وقال: اشئرنها إياه.
Ya ce shi kenan ashirna ha'iyawu, ku sanya mata shi ya zama sha'arinta, ma'ana ya zama shi ne tufafinta da zai taɓa jikinta wanda za a lulluɓe ta da shi, shi ake cewa sha'ar. Yawa yanzu kamar singiletinka da take taɓa jikinka, wannan sha'arinka ne wanda yake taɓa jiki. Shi kuma wanda ake sawa a saman na 'yan ciki ɗin shi suke cewa dusar.
نعم.
Dusaru shi ne rigar abin da za a ɗora a kan shi wanda yake taɓa jikin nata. Shi wanda Allah ya ce ash'arna ha'iyahu, sanya mata shi ya zama sha'arinta.
نعم.
Na'am, shi ne ce wannan duk saboda duk wannan akwai tabarruki a cikin wannan don samu albarka ta abin da ya taɓa cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga da ita ce albarka, yar shugaba ce sallallahu alaihi wasallama, amma manzon Allah ya ba da tufafin sai ya ce a naɗe ta da shi alaihi salatu. Malamai suka ce shi sharihin Bukhari Asqalani yake cewa wannan duk saboda albarka ne, dan akwai neman albarka da asaru na shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan. Na'am, don haka duk abin da ya zama yana tare da mai albarka to shi ma sai ya albarka.
نعم.
Balantana abin da ya zamo yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan sai a nemi albarkarsa. Yawwa, shi da za ga masoya da yawa sun je Madina sai ga suna ta tabarruki da irin ƙasar Madina ma, sai a yi tabarruki da ita, da abin da ya nuci wannan, kamar ita kanta Madina sai ga ana tabarruki da ita. Kuma kaga ita kamar yadda ya tabbata a cikin sahihi ɗin nan za mu zo shi, sai da Aisha, ai kaga akwai rigar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gurinta, wadda take cewa da wannan rigar suke suna neman waraka da ita, suna tawassuli da ita. Mara lafiya sai a jika masa wannan rigar, in bashi da lafiya sai a bashi sai ya sha. Haka akwai hadisin Ummu Salama wadda kuma kaga gashin manzon Allah ne alaihi salam, shikenan sai su dinga kada shi a cikin ruwa, sai su dinga amfani suna shan sa. Yawa irin Sayyidina Anas, kaga wanda da za su yi wafati, kaga wasici ya bayar, akwai gashin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya amfani, ya ce a sanya masa shi a jikinsa don ya zama ya tafi da shi, an binne shi tare da shi. Kaga wannan duk tabarruki ne da irin asaru na shugaba sallallahu alaihi wasallama, irin su Khalid bin Walid da yake sanya gashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hularsa. Ya kaga yake fita wajen yaƙi da wannan gashin, yana mai tabarruki da wannan, yana neman albarka wannan. To haka ne, yawa ko wani ne mai albarka sai kai tabarruki da wannan abin da ya zama yana tare da shi. Ko wata riga ce ta wani babba, to an ba Allah da ita, ya ba Allah da ita, ya ba Allah, sai kai tabarruki da ka nema albarkacinta. Ai ba albarkar zatin rigar ka nema ba, albarkacin wanda ya amfani da wannan abin ne shi ko me saboda na Allah ne. Yawa shi ne Allah ba mu albarkan masu albarka. Yawa ya ishe mu di kaga idan muka duba za ga Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ba ma tabarruki da asaru na annabi ba, shi kwaɗayi yake, yana tamanni ma ina ma ya zamo wato ƙasar da manzon Allah ya taka. Haka ba Shehu Ibrahim yake tamanni, yake buri, walaiti akunu yawma turbatan abi, ina ma duk abin da Allah ya masa na baye-baye, na ilimi, na takawa, na wilaya, Ce duk ba haka Allah ya ba, a ce in zama ƙasar da manzon Allah ya taka. Ina ma in zama ruwan shan annabi, ruwan da manzon Allah ya sha, in ji Shehu Ibrahim. Za ka san lamarin annabi ba wasa ba ne, ba wasa ba ne. Allah shi yasa yan uwa duk abin da ya zama an raba shi da annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka girmama wannan abu. Yanzu kamar Madina, to ka girmama Madina, ka kai wasa ana. Kamar Maka, inda manzo Allah ya kaiwa da kawowa a nan wajen ga masu zuwa umara, kar kai wasa a Maka, kar kai wasa, kar kai nufin, kar ka kuskura ka je ka farar da wani abu na ta'addanci ko na saban Allah tsakanin Maka da Madina. Ai ya faɗa a cikin wannan littafin, sai za mu zo shi a cikin Sahih Bukhari, yana da cikin kitabul hajji, cewa duk wanda ya taro wani laifi a cikin haramin Allah, to fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikatu wan nasu ajma'in. La'anar Allah a kansa da ta mala'iku da ta mutane gabaki ɗaya. Ka je haramin Allah kamar Maka ko Madina kai wani abu na alfasha a ciki, to wannan mutum ya isa tabewa, mutumin da ya haka. Isa masu zuwa umara ko mutum ya je aikin hajji, wallahi mutum ya kiyaye, mutum ya je Madina ya miƙe ƙafa sai ta abubuwan da ba su dace ba a Madina, wallahi mutum ya kiyaye. Mutum maimakon ya je samu alheri sai ya je in kai rashin ladabi kuma mutum ya barin wannan ɗinsa. Balantana ka je Madina kai ta ɗaga murya, bacin Allah ya hana ɗaga murya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a kiyaye. Yasa ga shugabannin mu sun je Madina, ka duba irin ladabin da suke. Shehu Tijjani Usman an ce in ya je Madina ko sa takalmi baya a cikin Madina. Kaga Shehu mu Shehu Aliyu Harazimi shi ma in ya je Madina baya sa takalmi a cikin Madina, kuma baya daga murya ko magana yake a inda yake, ko ana hotel ba a daga murya, sai ga ana magana kasa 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 kasa, saboda ana jin ana garin annabi. To da Allah yan uwa a kiyaye, akwai hatsari mutum ya je Maka ko Madina ya yi wani abu na saban Allah a ciki. Akwai haɗari, mutum zai gamu da Allah. Allah manzon Allah, Allah ne wanda yana kishin ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
نعم. باب.
Hadha babun.
يجعل الكافور في آخره.
Yake cewa ana sanya turare na kafur fi akhirihi, a ƙarshen wankan. In an gama wankan, to a na ƙarshe sai a samu ruwan, sai a zuba kafur, sai a kaɗa kuma sai a watsa mutum kuma a jikinsa shi mamaci. Na'am.
حدثنا حامد بن عمر حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن محمد عن أم عطية قالت: توفيت إحدى بنات النبي صلى الله عليه وسلم.
Na'am, ito nan hadisin shehin Hamidu bin Umar ya ɗaga shi zuwa ga Umma Adiya, wadda ita kuma Muhammadu dan Siri ne karɓa da gare ta. Yawanci a cikin tsaraku na tabi'a in kada an ce an Muhammad, mafi aksari to shi Muhammadu dan Siri na ake nufi, wanda yake mutumin Basara ko ga kuma shi kuma almajirin nasa Ayyuba Sakhtiyani, shi ma kaga Basariyu ne. Ga kuma shi almajirin Ayyuba wanda ya karɓa daga Ayyuba, Hammad bin Zaid, shi ma kaga albasariyu ne.
نعم.
To shi ita Umma Adiya take cewa yayin da ɗaya daga cikin ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata suka koma ta koma zuwa ga Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito.
فخرج. فقال: اغسلناها ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك.
Ya ce ku wanke ta so uku ko so biyar, au aksar min zalika ra'aytunna, ko ku wanke ta sama da haka idan kuna ganin haka.
بماء وسدر.
Ku wanke ta da ruwa wa sidirin da kuma magariya.
وجعلنا في الآخرة كافورا.
Ya ce a ƙarshen wankewa kuma sai ku samu wani abu na kafur, shikenan a zuba ruwa sai a samu taron kafur sai a zuba.
أو شيئا من كافور.
Ko kuma wani abu daga cikin kafur. Shi rawun yana kai komo ne, ko ya ce kafuran aushe in min aushe an min kafurin.
فإذا فرغتن فآذنني.
Idan kun ƙare to ku sanar da ni.
قالت: فلما فرغنا آذناه.
Ta ce yayin da muka ƙare azan na sai muka sanar da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Fa alqa ilaina hikiwahu, sai ya miƙo mana izarinsa, ma'ana mayafinsa alaihi salatu wassalam.
فألقى إلينا حكوه. فقال: اشعرناها إياه.
Sai ya ce wannan ku mata sanya mata shi ya zama sha'aranta, ya zama shi ne yake taɓa jikinta.
وعن أيوب عن حفصة عن أم عطية رضي الله عنها بنحوه.
To kaga nan wajen daga hadisin ya ɗauko shi daga Ayyuba Sahatiyani, Daga Muhammad dan Sirin daga Ummu Atiyya. To sai ya ce haka nan kuma ya zo kwatancin hadisin daga Ayyuba. Shi Ayyuba bayan ya karɓa gurin Muhammad dan Sirina, to ya karɓa kuma gurin Hafsatu yar Sirina. Yawwa, ita Hafsatu ko yar uwar shi Muhammad dan Sirina, kuma daga ita daga Ummu Atiyya. Na'am.
بنحوه.
Da kwatancin wannan da ya ruwaya.
وقالت إنه قال اغسلناها ثلاثا أو خمسا أو سبعا أو أكثر من ذلك.
Ta ce To amma ita Hafsatu yar Sirina take cewa ita a tata ruwayar sai ya ce igisilnaha, ku wanke ta so uku ko so biyar ko so bakwai ko kuma fi yawa daga haka idan kuna ganin hakan yayi.
In ra'aytunna. كسر
Kaga a ruwaya kuma shi kuma da shi Ayyubu ya karɓa daga gurin Muhammad dan Sirina ya faɗa iya salasan au hamsan. Ita kuma a tata akwai ziyada cewa au saba'a. An fahimta?
نعم.
Na wajen nema. Yawwa, shi ne abin da nan ya kawo kenan a ɗan bambancin ruwa ya tasu. Na'am.
An samu ziyada. إن رأيتن.
Idan kuna ganin haka yayi.
قالت حفصة قالت أم عطية.
Hafsat Ta faɗa ta ce
وجعلنا رأسها ثلاثة قرون.
To kaga wannan ma kuma ziyara Hafsatu ce. A ruwayar Muhammadu dan Sirina wanda Ayyuba ya karɓa da gurinsa babu wannan. Ita a tata sai take cewa muje
نعم.
kuma waje an nara asa hashi ne ko?
أي وجعلنا رأسها ثلاثة قرون.
Daga ita Hafsatu yasin take cewa sai Umma Atiyya take cewa sai muka sanya gashin kanta ya zama wato zango zango guda uku, ma'ana tufka guda uku.
نعم.
Yawwa, ya zo da muka warware gashin kanta sai muka tufka shi ɓangare ɗaya wajen nasiyarta, ɗaya kuma wajen gefunan kansa haka muka tuftufke gashinta muka jefa shi baya. To wannan ziyada ita Hafsatu yar Sirina ne wanda a ruwayar shi Muhammad dan Sirina kuma babu wannan.
نعم. باب نقض شعر المرأة.
Yawwa, to kaga shi kansa can faɗinsa da yake cewa au shay'in min sha'an min kafurin, a samu wani abu na kafur a sa, shi ne abin da ya zo a cikin zahirin shi wannan hadisin. To malamai sun ce to shi kenan za a iya samun wani abu ya tsaya a matsayin kafur ɗin kamar miski ko kuma nau'i na turare. To malamai sun tafi akan haka, za a iya yin haka ɗin nan, za a iya in ba a samu kafur ɗin ba zai iya ɗaukan miski ya tafi a matsayin kafur ɗin ko kuma nau'i na turare, a samu wani turare mai ƙanshi haka sai a sa a cikin wankan na ƙarshe. To amma kaga tun da dai kaga mun karanta wannan hadisi, tunda abin da ya zo daga shugaba sallallahu alaihi wasallam lafazi qudsi an nassanta kafur ɗin, kuma kafur ɗin nan dan an san shi, kana zuwa nan kasuwar Kurmi zaka same shi. To kaga yana da kyau a ce duk mu tattanade shi mu ajiye shi. Yawwa, ko daga an yi mutuwa ɗin a cikin wankansa, wankan mutum, sai mu samu kafur ɗin sai mu zuba a ciki, na ƙarshe sai a wanke mutum a ciki. Tunda dai har ya zo nassin hadisin manzon Allah ya ambaci kafur ɗin, kaga kafur yayi albarka, da kuma ba san irin albarka da take ciki ba in an sa wannan kafur ɗin an sanya mutum a ciki, ba san abin da zai abin nan ba. Don su malamai sun kawo ma da ko malaman da sun ka kawo wato kamar hikimomi a cikin sanya shi kafur ɗin ko makamancin haka. Suka ce yawanci akwai daga ciki yana ije kamar ƙwarika ma haka, hatta an sa daga kabari haka akwai suka cewa yana ije kamar ƙwarika yadda ba za su fito tun da an sanya mutum a rami. Wani wajen ba mamaki ko gidan tururuwa ne ko kuma gidan wani ƙwaron ne aka ɗauki mutum aka jefa a nan. Kaga ƙwaro in yana neman ɗan abu ba zuwa zai ta gwagwayar da naman mutum ba ko? Yawa, to sun ce wannan kafur ɗin wani zubin yana kore ɗan wasu ƙwarukan haka, idan sun faɗo suka ji ƙanshinsa ɗin to sai su matsa, kaga ba za su zo su taɓa jikin mutum ba. Sannan kuma saboda shi wasu ka ce saboda shi kansa mamaci wajen shi kansa masu yi masa sallah ba mamaki wani ya rasu ko kaga wani ya rasu sai ga najasa ta fito daga bayansa ko kuma makamancin haka, to a jiwo ƙanshi ai ya fi a ji an so makamannin haka. Ko kuma shi kansa yadda mamaci yake.
Wannan fuskantar su kansu mala'iku, inda akwai tambayar kabari da sauran dai duk dai an sassani ko. To kaga shi kansa wannan ya zamo cikin halin kanshi, shi kansa wannan kamar wani sha'anin wani girma ne a cikin haka nan. Yawa, to kaga daidai sai ya zama dai ana haka din. Ko mata masu wanke mata sai a gaya musu idan suna wanke ta din, in an zo na ƙarshen bayan wanda ake sanyawa a cikin likafani ruwan ƙarshe, to sai a samu inda kafur din sai a same sai a zuba a cikin ruwan, shikenan a wanke jikinsa da wannan kafur din. Amma kan manta wannan mu samu kafur din, sai mu ajiye shi a nan wajen, sai dai mutuwan nan dole ce tana kan kowa. To ya za a yi? Dole ne tana kan kowa.
Magariya.
To ba yadda za a yi, idan kai Allah ya sa mu cika da imani.
Magariya ba.
A cikin zance wanda yake kursi cewa wajen wankewar a samu bima'in wasidirin ya ce ko a wanke da ruwa da kuma magarya.
Yau ma'in wasu
Kaga shi ma wannan in za mu koyi don ba san irin sirrin da yake cikin ita kanta sidirin nan ba.
Gaskiya.
Ko?
Gaskiya.
Yawwa, to kuma sai mu tambayi masana, yawanci nan kaga musu ma ba san magaryan ba. Yawwa, sai a tambayi masana kuma wata irin magarya ce suke amfani da ita, kaga dan ya zo mu dan a dace da ita kanta wannan sunna din ko sai a dinga amfani da ita.
Na. Na.
Allah da kuma za mu daɗa tambayar su malaman namu dan su daɗe mana bayani akan ita kanta shi sidur din, wata irin magarya ce wadda aka sani ce ko kuma akwai wani nau'i na magarya da ake amfani da shi.
Na. Na. Na.
Dan ya zama dai irin wayannan abubuwan abin da ya zo zahiri a cikin hadisin manzo Allah, manzo Allah ya ambata, to a dinga ƙoƙari ana aiwatarwa. Bayan bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma za ga akwai wasu alhairai hikimomi na duniya ma a cikin wannan abu. Yawwa, kaga ko? Yawwa,